بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 29 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 11 ga watan Mai, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu bashi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Muna cikin juz'u sani a cikin Fi Riyadit Tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Mun shafi na 141. Muna cikin Suratul An'am, shafi na 241. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 122. Malam Abdulmalik Khamis zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعبه بنظرة تأتي لنا بالزفر. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakum Allahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. شيخ رضي الله عنه وارضاه عن النبي آمين يتي ونزل في أبا جهل ونزل في أبي جهل. Wannan aya da muka karanta ta yanzu, aw man kana mayyitan fa ahyaynahu, to ta sauka ne akan Sayyidina Hamza da Abu Jahal. Ko da yake waɗansu malamai sun ce ta sauka ne akan Sayyidina Umaru da kuma Abu Jahal. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu, Sayyidina Umaru kenan. Kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha, Abu Jahal kenan. To kuma waɗansu malamai suka ce a Sayyidina Hamza ne. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce wannan aya ta sauka ne a cikin sha'anin Abu Jahal wa Hamza da kuma Sayyidina Hamza. Wato Sayyidina Hamza ya musulunta. Da ya musulunta sai hankalin Sayyidina Umaru ya tashi. Ba shi kaɗai ba ma, dukkan manyan Ƙuraishawa hankalinsu ya tashi, saboda ba su da jarumi a cikin garin Makka irin Sayyidina Hamza. Shi bai zaman majalisa, bai zaman dandali, bai da abokai. Da gari ya waye daji ke tafiya ya farauta. Saboda ka shi jarumi ne kurum. To sai ya zama wata rana Abu Jahal ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maganganu marasa daɗi, har ta kai ya sa an ɗora mai mahaifar dabba. Sayyidina Hamza ya dawo daga farauta, sai aka gaya masa. Bai wuce gida ba sai ya zo gindin Ka'aba inda manyan Makka suke taruwa, ya ɗaga kwari da baka ya kwaɗa wa Abu Jahal, ya mai duka sai da jini ya fito. Kuma ana kallo, ba wanda zai iya hanawa, saboda ba wanda zai iya faɗa da shi. Sai aka ce masa lafiya? Ya ce kai kake zagin Muhammadu? Ka ɗauka bai da ‘yan uwa ne? Ka ɗauka bai da dangi ne? Wargin da kuke masa ya isa haka. Sai Abu Jahil ya ce, ah, an gaya maka abin da ya ne? Gumakan mu yake zagi ba kaza kaza. Ya ce gumakan kuɗin banza, me suke iya tsinanawa gumakan naku kaza? Ya ce ko kai ma ka musulunta ne? Ya ce da ban musulunta ba, amma yanzu na musulunta. To da ya wuce sai labari ya fara yawo a Maka, ai Hamza ya musulunta, ai Hamza ya musulunta. Kowa aka gaya mai Hamza ya musulunta sai cikinsa ya ɗori ruwa. To sai na Umaru sai ya zara takobi, sai ce to ni dai yau zan je in ciro kan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya musulunta ba, shekara 6 da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi wannan. To sai ya zara takobi ya fito, mutane suna guduwa, duk wanda ya hango shi sai ya gudu, ce ga mugu nan, ga mugun nan, saboda su ake tsoro a Makka. Shi Hamza baya shiga sha'anin kowa, farauta yake zuwa, amma in ya zo kowa zai watse. Shi ko sai namur suna cikin gari, su ake tsoro a cikin gari, kamar su ne 'yan sara suka. To da ya zara takobi sai ana guduwa, ana guduwa, ana guduwa. Sai a wani ƙaunin an ce namiji ne, wani ƙaunin kuma wata mace ce. Ta ce haba Umaru, kai da ake tsoronka ko ba makami, yanzu kai ne za ka fito da makami, so kake maka tawatse? Sai ce tawatse mana, abinda Muhammadu ke ya ishe mu haka, yana mana ɗauki ɗaiɗai, yanzu gashi ya fara ɗaukan jarumanmu, gashi yanzu ya ɗauki Hamza. Sai ta ce a da Allah ka ji ka da wani magana, Hamza ba baban shi bane? Hamza fa ɗan uwan baban shi ne, gidansu ɗaya, jininsu ɗaya, dan Hamza ya bi shi sai me? Kai da ƙanwar kamata bi shi Fadimatu bintul Khattab, Habba, da ya juyo ya kalle ta, ita ma sai da ta gudu. Sai ya juya akalan dokin ya fasa zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tafi gidan kanwar tashi Fadimatu bintul Khattab. Da ya je akwai Khabbabu, sahabin annabi ne, yana daga cikin sufaye waɗanda aka saukar da wala tadurjil lazina yad'una rabbahum bil gadati akansu, wasbir nafsaka ma'al lazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi akansu. Khabbabu, Salmanu, Bilalu, Ammaru da sauransu. To shi wannan Khabbabu shi ke zuwa ke koyawa ita Fadimatu bintul Khattab da mijinta karatun Qur'ani. Ashe sai na Umar ya ɗan jiyo gunguninsu daga waje. Da suka ji haniniyan doki sai aka leƙo ta windo, suna hango suka ce to malam ka shiga ƙarƙashin gado, mu ne kam duka za mu ci yau, amma kai ya ganka raba ka biyu zai. Ka san Umar mugu ne, bayi da sauƙi, malam shiga ƙarƙashin gado kawai. Malam ya shige ƙarƙashin gado yana ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. To sayyidina Umaru da ya shigo sai ya zare musu ido, ya ce me kuke yi? Suka ce fira muke. Wani irin fira kuke bayan na ji abin da kuke yi? Sai miji ya ce za mu yi ma ƙarya ne, fira muke. Da Sayyidina Umar ya kwaɗa mai mari sai da ya faɗi, ya bi shi ƙasa kuma yana duka. To da ƙanwar ta ga za a kashe mata miji, sai ta zo tana dukan shi a baya. Azzalimi mugu, ka ɗaga mun mijina, azzalimi mugu, ka ɗaga mun mijina. Da ya ɗago ya gaura mata mari sai da kumatun ta ya tsage, jini ya fito. To ganin jini ya fito fa, ka san mace duk yadda ta kai da tsoronka, in ka kuskura ka ƙure ta, to za ta yi ma zagin ƙare dangi. Da ta fara zagi ta ce an musulunta ɗin, azzalimi mugu ƙazami najasa, karatun ƙur'ani muke yi kuma karatun ƙur'ani la yamassuhu illa al-mutahharun, duk abin da za ka yi kai, mun musulunta, mun bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To da ya ga tana wannan sai jikin shi ya mutu, sai ya dago sai ya ce wannan abin da kuke yana da wani kamshin gaskiya gaskiya, in babu biki isa ba ko za ki mutu ba za ki iya zagina ba. A danginmu duka ba wanda zai iya zagina, balle ke mace kuma kanwata, ku nuna mun abin da kuke in gani. Sai mijin ya ɗauko ƙur'ani. To dama sai Umaru ya iya karatu, yana daga cikin mutane 17 a Makka waɗanda sun iya karatu. Buɗowar da zai yi sai buɗo ɗahi ma anzalna alaikal qur'ana litashqi illa tazkiratan liman yakshi tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-uli ar-rahmanu 'ala al-arshi istawi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma ma tahta as-sari wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfi Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asma'ul husni. Yana zuwa nan wurin sai ce a wannan abun kuke boyewa, ai wannan abun gaskiya ne, wannan bai kama da maganan mutane ba, wannan maganganun nan da yake cikin littafin nan ba wasa ba ne. Ar-rahmanu alal arshi stawi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sari wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfi Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asma. Kai, ku nuna min ina Muhammadu yake. Malam yana ƙarƙashin gado sai ce alhamdulillah. Ya ce kai waye nan nake ji? Ya ce Allah ya sa addu'ar da annabi ya yi a kanka za ta sauka Umaru. Ya ce wace irin addu'a yi? Ya ce jiya bayan mun tashi karatu gidan Arkam bin Abil Arkam, kunci ya mana yawa, sai annabi ya ce Allah ka ɗaukaka wannan addini da ɗayan Umaru biyu, ko Umar bin Al-Khattabi ko Amr bin Hisham, shine Abu Jahl. To Allah ya sa kai ne Umaru. Ya ce na ce ku nuna man inda yake. Shikenan aka tashi. Shi Khabbabu yana gaba, Umaru yana bin shi. A Khabbabu ya ce masa ka je gidan Arkam bin Abil Arkam. Sai na Umaru ya kama hanya, yana sukuwa da doki. Sahabban annabi suna ciki, suka ji aka leko ta taka aka hango Umaru, aka ce inna lillahi, ga mugun nan, wallahi ga mugun nan ya zo, ga mugun nan ya zo. Lokacin kuma sayyidina Hamza ya musulunta. Sayyidina Hamza yana ciki ya ce wane ne ne? Aka ce Umaru ne. Ya ce ya Rasulallahi, ka bani umarni in buɗe, daga yau ƙaryarsa ta ƙare.
Kai mun umarni in buɗe. In na buɗe ba zai yi motsi ba, in na buɗe da buɗewar da kashe shi duka ɗaya ne kawai. Sai Annabi ya ce a'a, ni ne zan buɗe, saboda ya san Hamza. Wato ba a taɓa ganin jarumai irinsu ba a Maka tun da aka halicci Larabawa Ƙuraisha, ba a taɓa ganin jarumi irin Sayyidina Ali ba, ba a taɓa ganin irin Hamza ba. Bambancinsu lokacin da za a kashe Sayyidina Hamza, Wahashi wannan mai wannan mashin nan, ai an ba shi jinga aka yi da Aliyu da Hamza. Sai ce Aliyu ba zai kasu ba. Ta ce saboda me? Ya ce Aliyu da gaban shi da bayan shi duka ɗaya ne a wurin yaƙi. Ya ce amma Hamza idan ran shi ya ɓaci rufe ido maki, yana duka baya gani ma. Sannan idan ya fara yaƙi baya waigawa baya, sai ya kai ƙarshe, sai ya ga ba fili ba kowa, sannan ya sake dawowa. In ya sa gaba sai ya ƙarar da kowa sannan ya juyo. Shi kuwa Aliyu da gaba da baya ɗaya ne, in ka biyo ta baya za ka ɗauka yana kallon ka ta baya ne, amma Hamza zan iya gwadawa. To shi ne ya mai abin da ya mai. To sai manzo Allah ya ce masa a'a. Da manzo Allah ya buɗe ƙofa ya ce Umaru, me ya kawo ka wurin mu? Mun ƙaurace wa inda kuke, mun dawo mun killace kanmu, amma ka biyo mu. Ya ce na yadda abin da ka zo da shi gaskiya ne, dan kuwa na karanta littafin ka na ji bai kama da maganar ɗan adam ba, babu ƙarya a cikin maganar. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. To a lokacin ka ga yadda ake murna, ake jin daɗi, masu guda na yi, masu ana ta murna, sai na Umaru ya musulunta. To shine ya ce wani zalafi Abi Jahalin. Wannan aya da muka karanta a man kana mayyitan fa ahyaynahu ta sauka ne akan Abu Jahal wa Hamzatu da kuma Sayyidina Hamza. Kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yusalli, yana yin sallah fil masjidil harami, wato a masallacin harami, masallacin Makka, haulal baiti, daura da ɗakin Allah. A lokacin aka ga ana ɗawafi, ga kafirai suna nasu, ga musulmai suna nasu, ga gumaka can gefe, ga musulmai kuma suna la ilaha illallah. A lokacin haka ake. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koma gefen Ka'aba yana sallah, ga arna, ga maguzawa, ga manyan Makka kuma suna gefe. Wa mala'un min Quraishin, wato ga tarin gungun manya-manyan kafiran Qurayshawa, yanzuruna ilai, suna kallon Annabi yana sallah, suna ta kus kus kus, ana ta shirya kaidi da makirci, ya za a yi da shi, me za a mai, wannan cin fuska ne, ya rena mutane, kaza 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 kaza, yana zagin alloli, yana zagin dodani, suna ta maganganu haka. Fatakallamu, suka yi ta maganganu. Wa hunalika farsun, to a wurin akwai wani timbi na raƙumi, wara'ihatun, yana tashin wari, khabisatun, mara daɗi, yastaqbahuna, su ma suna toshe hancinsu a gefe. Tumbin raƙumi yana wari da kashi a ciki. Ƙala wahidun minhum, sai wani ɗaya daga cikinsu ya ce hal yaqdiru ahadukum an ya'khudha ba'dan min tilkal khaba'is wa yaj'alahu ala Muhammad wa huwa sajidun? A cikin ku samarin Makka akwai wanda zai iya ɗauko wancan tumbin da kashin da yake ciki ya je idan Muhammad ya yi sujada ya kwarara mai akai? Akwai wanda zai iya wannan? Ƙala Uqbatu ibn Abi Mu'aidin, sai Uqbatu dan Abi Mu'aidin sai ya ce ana, wai shi zai iya. Fa akhadha tilka ra'ihatul qabiha, sai ya ɗauki wannan tumbi mai wari mara daɗi, sala jazurin, wato tumbin raƙumi ne, wa farsin, akwai kashi a ciki. Fa wada'ahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya je ya ɗora akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa huwa sajidun, Annabi ya yi sujada sallallahu alaihi wasallam. Fasara kuffaru Quraishin yabhakuna, sai kafiran Quraish aka fara ihu, ana tafi ana dariya, ana tafi ana dariya, an ɗora manzo Allah tumbin raƙumi da kashi a ciki kuma yana sallah, ana ta dariya. Yabhakuna, suna ta kuwa, ana shewa, ana dariya. Yastahzi'una bin nabi Sallallahu alaihi wasallama, suna izgili, suna yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama izgili. Farhan bizalika, wato suna farin ciki da abin da aka yi masa. Hatta atatu Fadimata bintuhu, har sai da Fadimatu Zahra, sayyidatu nisa'il alamina alaiha salam, ta ji abin da yake faruwa, ta fito daga gida, ita ta zo ta ɗauki akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta wanke masa, sannan ta waiwayo su, da ta fara zagin su sai da kowa ya watsi, ba wanda ya tsaya wurin. Fana za'atu, ta ɗauke wannan tumbi akan manzala, wa sabbatil mala'a, ta zazzagi waɗannan gungun na kafiran Qurayshawa, hatta tafarraqu, har sai da ta tarwatsa su, ta watsa su. Falan ma ja Hamza, to Hamza baya gari lokacin da ya dawo, wa kana ga'iban, ya zama baya nan, ya tasayyadu, ya je farauta. An ce ya taɓa farautar zaki, ya taɓa kama zaki Hamza a cikin farautar da yake, ya taɓa kama zaki. To bayan ya dawo daga farauta, ukhbira bil khabari, sai aka bashi labari, aka ce amma jarumtakarka bata ƙara koma ma komai ba, jarumtakarka bata ƙara maka komai ba. Ya ce me ya faru? Aka ce ga ɗan ɗan uwanka ana ta wulaƙanta shi a garinku, kamar ba mahaifarsa ba, kamar bai da ku, kamar bai da ƴan uwa, bai da dangi. Wa biyadihi qausun, a hannunsa akwai kwari ko akwai baka. Fa'ata ila Abi Jahl, sai kawai ya tafi, ya ce waye abin? Aka ce Abu Jahl ne. Sai ce ba laifi, sai ja dokinsa sai gindin Ka'aba. Ana zuwa, manyan Makka suna zazzaune, sai kowa ya miƙe, ga Hamza nan, ga Hamza nan, ga Hamza nan, ga Hamza nan. Me zai yi? Dawafi zai yi ko me zai yi? Yana zuwa da ya sauka daga kan dokinsa, fa'ata ila Abi Jahal, bai kula kowa ba, kawai sai ya tafi inda Abu Jahal yake. Fa darabahu bil qausi, sai ya dake shi da baka, ya dinga dukansa har ya faɗi, hatta shajjara asuhu, har sai da ya fasa mai kai. Wa qala lahu, ya ce da shi, taf'alu hadha bi ibn aki, kai kake wa dan dan uwana irin wannan wulakancin? Qala lahu, sai Abu Jahl ya ce, yasubbu alihatina wa yusaffihu uqulana, zagin dodannin mu yake, allolin mu yake zagi, sannan yana wawaitar da hankulan mu. Tintini muna da alloli 300 da wani abu, har yanzu bukatunmu ba su biya ba, amma kaji ya ce wai mu dawo wa Allah ɗaya. 300 ma sun kasa komai har yau. Saboda haka yana wawaitar da hankalinmu. Ƙala na'am, sai shi Hamza ya ce eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai, ai abin da ya faɗa bai ƙarya ba, yayi daidai. La yujadu asfah minkum ta'buduna hijaratan, ai babu wawaye kamar ku. Tun bai rena muku hankali ba, kuma kun rena kanku hankalinku. Ya ce in ba wawaye ba, su waye za su riƙa bauta duwatsu? Wasabbu alihatikum laysa fihi ba'as, ai zagin gumakanku babu laifi a ciki. Hijaratan faqat, duwatsunku ai duwatsu ne kawai, gumakanku duwatsu ne, ba wani abu ba. Ƙala, sai Abu Jahl ya ce, anta tu'minu bihi, kai ma ka yi imani da shi ne? Ƙala, sai ya ce, ana uminu bihi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai ya ce ƙwarai na yi imani da shi. Sai ya kalmar shahada kawai a gaban kowa. Fada khala fil Islami, sai ya shiga musulunci. To shine wannan aya ta sauka. Faƙala, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, aw man kana mayyitan, yanzu mutumin da ya kasance matacce, kafiran, kafiri a baya, fa ahayaina, sai muka rayar da shi, bil huda, da shari'a, misal Hamzata, kamar misalin Sayyidina Hamza, waje anna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da shi a tsakanin mutane, ya tabassaru bihi, yana gani da shi, alhaqqu, yana gane gaskiya, min gairihi, daga abin da ba gaskiya ba, kaman masaluhu, ka hada shi da wanda muka bar shi, fi zulumati, a cikin dubbai na kafirci, kaman huwa fi zulumatil kufri, kai ka hada wannan da wanda muka bar shi a cikin duhun kafirci, laysa bi kharijin min, kuma ba shi da ranar fita daga ciki har abada. Shine Abu Jahal kenan. Wa huwa Abu Jahl ibn Hisham, shine Abu Jahl dan Hisham. Kazalika, to kamar yadda ka ji ɗin nan, kama zuyyina lil mu'minina al iman, kamar yadda Muka ƙawata wa muminai imani. Zuyyina lil kafirina ma kanu ya'maluna, muka ƙawata wa kafirai su kuma abin da suka kasance suna aikatawa minal kufri wal ma'asi, na daga saban Allah da kuma kafirci. Wannan shi ake kira kidabul hikimati, kidabul hikimati, kidabul mashi'ati. Allah tabaraka ta'ala shi ke ƙawata wa kowa abin da ya ga dama. Wa kazalika zuyina li kulli ummatin amalahum. To a wani wuri kuma sai ka ji ya ce wa zayyana lahum shaydanu. Ba Allah ba ne ke ƙawata musu, shaydan ne ke ƙawata musu abin da suke aikatawa. Amma kuma a nan ka gani ko, kamar yadda muke ƙawata muminai imani, haka muke ƙawata kafirai abin da suke aikatawa. Wannan kiɗabul mashi'ati, wannan kiɗabul hikimati. Idan ka ji Allah ce ai mu muke sa kowa yake komai, haƙiƙa ce. In ka ji ya ce a shedan ne yake sa su suke yi, inna Allah la ya'muru bil fasha, shari'a ke. Wa kazalika ja'alna.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. Wannan aya wato tana shiryar da mu a bisa cewa mu sani Allah tabaraka wa ta'ala idan yana nufin mutane da alkhairi, to sai ya sa manyansu su zama mutanen kirki. Idan yana nufin mutane da sharri, sai ya sa manyansu su zama mutanen banza. Duk al'ummar da manyansu suka zama mutanen kirki, to alkhairi zai same su. Duk al'ummar da manyansu suka zama mutanen banza, to sharri zai same su. Idan Allah ta'ala yana nufin al'umma da alkhairi, to zai sanya manyansu su zama mutanen kirki, sai ya sanya shugabanninsu da sarakunansu su zama adalai masu haƙuri, malamai kuma su zama zahidai masu gudun duniya, masu kamun kai, masu kuɗi kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya za su zama masu tausayi, masu kyauta. Salihai sufaye kuma na ciki, sai Allah tabaraka ta'ala ya sa su zama masu wadatar zuci, ba sa maula. Amma idan ka ga shugabanni sun zama azzalimai, malamai sun zama ma'abota kwaɗayi, masu kuɗi sun zama marowata, sufaye sun zama ma'abota ƙwalama da maula, shikenan an gama da wannan al'ummar. Amma idan Allah yana nufin su da alkhairi, shikenan sai ya zama shugabannin sai su dinga jin tausayin mabiyansu, su riƙa yin adalci. Malamai sai su dinga yin aiki da ilimi, su zama ba sa kwaɗayin abin da ke hannun masu kuɗi. Masu kuɗi kuma sai su riƙa tausayi, suna taimakon talakawa da gajiyayyu da marayu da miskinai. Su kuma sufaye sai su yi ta halwarsu, su zauna a zawiyoyinsu, su yi ta zikirorinsu, ba ruwansu da kowa. Wanda ya zo ya kawo, falillah alhamdu, wanda bai zo ba, ba za su taka gidan shi ba. To amma idan Allah tabaraka ta'ala yana nufin al'umma da sharri, sai ya sanya manyansu su zama azzalamai, su zama ba sa tausayi. Shugabanni da kuma sarakuna sai su zama wato marasa tausayi, za su riƙa yin hukunci da son zuciya da zalunci. Malamai kuma sai su zama masu kwaɗayi, masu kwaɗayin tara kayan duniya. Masu kuɗi su zama marowata, masu ƙeƙasasshiyar zuciya. Sufaye kuma su zama masu ƙwalama da kwaɗayi da maula, abin da ke hannun mutane. To da waɗannan ne duniya take gyaruwa, da kuma su ne duniya take ɓaci. Idan kaga duniya ta gyaru, to shugabanni, sarakuna, malamai, masu kuɗi, sufaye, salihai kenan sun gyaru. Biyar ɗin nan su suke juya akalar duniya baki ɗayanta: shugabanni, sarakuna, malamai, masu kuɗi, sufaye, salihai.
To haka nan idan duniya ta ɓaci, biyar ɗin nan su suka ɓata ta. Idan duniya ta ɓaci, kaji ana jefa barna ga waɗansu ƙananan da ba waɗannan ba, ana fakewa da su ne kawai, ana fakewa da su ne. Amma idan waɗannan suka gyaru, ko ƙanana suna so ko ba sa so, sai sun gyaru. Sarakuna su yi adalci, shugabanni su ji tausayin talakawa su yi musu adalci, masu kuɗi su riƙa taimako, malamai su riƙa aiki da ilimi, sufaye su bar kwaɗayi. A shi kenan duniya ta gyaru. Shi yasa Ibn Mubarak yake cewa: wahal afsada dina illa muluku wa akhbaru su'in wa ruhbanuha. Wai shin akwai waɗanda suka ɓata duniya banda waɗannan? Da sarakuna da shugabanni da malamai da sufaye da masu kuɗi, su suka ɓata duniya ta lalace. Amma in ba dan su ba, ai ba yadda za a yi, da ba su lalace ba, duniya ba za ta ɓaci ba. Wa kazalika kama ja'alna fusaqa Makkata akabiraha, wato kamar yadda muka sanya manya-manyan mutanen Makka, fasikan Makka su ne manyanta, fasikan Makka su ne manyanta, kuma su ne maƙiyanka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri, Allah yana haƙurƙurtar da shi. Ka yi haƙuri ya Rasulallah. Kamar yadda muka sanya fasikan Makka su ne manyan ciki kuma su ne maƙiyanka, waɗanda ko da yaushe suke shirya maka makirci, to ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, haka muka yi wa kowane gari muka sanya manya-manyan, wato manyan ciki su ne masu ɓanna a ciki. Adatullahi, al'adar Allah tabaraka wa ta'ala, haisu anna fasakata Makkata, wato lokacin da Allah ya sanya fasikan Makka humul kubara'u, kuma su ne manyan Makka, wa humul mujrimuna, kuma su ne masu ɓanna, allazina yu'aduna Mustafa sallallahu alaihi wasallama, su ne waɗanda suke ƙin annabi abin zabi. Kazalika, to haka nan kuma tajidu fi kulli qaryatin, a kowane gari za ka samu al'akabira, manyan garin, yakununa mujrimina, su ne suke zama masu ɓanna a ada a auliya Allah tabaraka wa ta'ala. Duk garin da ka sani, manyan garin ba sa son wanda Allah ta'ala ya ɗaga. Al'adar Allah ke. Zamanin annabta, duk annabi zaka ga talakawan garin ne da yara ƙanana suke bin shi, amma manyan garin zagon ƙasa za su yi ta yi, zagon ƙasa za su yi ta yi, sai in Allah ya riga ya rinjaye su shikenan. To haka Allah tabaraka ta'ala yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manya-manyan mutanen Makka su ne maƙiyan annabi, talakawa da yara da gajiyayyu su ne masoyansa, su ne mabiyansa. To Allah tabaraka ta'ala yana yin haka ne liyamkuru fiha, domin su ne wato za su iya shirya kaidi da makirci. Li'annal akabira humul lazina tawaffarat indahumul amwal wal jahu. Duk inda ka ga manya suke da kuɗi, suke da mutunci da daraja. Yara ƙanana ba su da komai a gari, abinci ma a gidansu ake ba su. To manyan garin, sarakuna, shugabanni, malamai, masu kuɗi, su ne za su yaƙi mutum ya yaƙu. Amma idan waɗannan ba sa hannu a yaƙakka ba, ba za ka yaƙu ba. To da annabawa da waliyai, waɗannan suke yaƙarsu a kowane zamani: shugabanni, sarakuna, masu kuɗi, malamai. Manyan gari suke tunzura ammawa da jahilai. Idan ka ga jahilai sun cuci wani malami, malamai ne suka sa su, amma su ba za su iya ba. Su malaman suna jin kunya su fito su yaƙin, sai su riƙa ziga yaran: ai ba kan daidai yake ba, ai ƙarya yake, ai barna yake, ai ya karkace hanya, ai ba annabi yake bi ba, ai dan bid'a ne, ai kaza, ai kaza. To kai kuma in baka natsu ba, sai ka faɗa rigimar da baka san asalinta ba. Amma idan ka natsu da kyau, kana zuwa can ka je nan, ka je can ka je nan, zaka gane wane ne yake bin annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka gane kuma wane ne yake cin abinci da sunan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa man kana indahu haza, duk wanda dukiya da ƙarfi da shekaru suka kasance a hannunsa, kana a ƙadaru alal gadari, to shine ke da ikon yin yaudara. Amma wanda bai da shekaru, bai da kuɗi, bai da ƙarfi, Ba zai iya yaudarar kowa ba. Wal kiyanati, da ha'inci, wa zulmi, da zalunci, min kulli ahadin. Duk mai kuɗi, mai ƙarfi, mai shekaru, mai faɗa aji, to shi ke da daman da zai yi yaudara da ha'inci da zalunci akan kowane mutum. Wa man kana inda malu kasiran wa inda jahu, duk mutumin da Allah ya bashi kuɗi da yawa, sannan kuma ya bashi daraja a idan mutane, yana faɗa ana ji, to la budda ya kunu harisan ala ziyadati malihi wa jahihi. Dole duk mai kuɗi, duk inda ka ga mai kuɗi, yana buƙatar ƙarin kuɗin shi, kuma yana da ƙarin buƙatar fawa. Shi yasa duk mai kuɗi bai san na Allah. Ba wai daga mai kuɗin ba ne, daga Allah ne. Shi al'adar mai kuɗi bai so ya ga ana bin wani, bai so ya ga ana bin wani. Shi yasa kaga Ƙaruna ya shirya wa Annabi Musa kaidi, ya haɗa baki da karuwa wai ta je ta ce ya mata ciki. Ya yi sharri, ya yi sharri, duk ya gabe ba, sai ya sa aka kira karuwa, ya ba ta kuɗi, ta je ta wa Annabi Musa wannan. Shi kuma Annabi Musa zazzafa ne, tana faɗin abin da ta faɗi, duk gashin jikin sai da ya tashi ya huda rigar shi. To da ta ga haka sai jikinta ya kama kaduwa, ashe wani abu ta sa a cikin. Ya ce, wa ya turo ki? Ta ce Ƙaruna ne. Shi ya turo ki? Eh. Annabi Musa ya tashi sai fadar Ƙaruna, yan maula sun baibaye shi, ana cin rago. Ai ka san yan maula, ana cin rago, ana shan madara, ana sharri da ƙazafi da ƙage. Sai ga Musa alayhi salatu wassalam, sai kowa ya tashi. Kai ne ka aiko wance karuwa ta zo ta yi min sharri a cikin jama'a? Ya kama kame kame. Annabi Musa ya ce, ƙasa kama shi. Shikenan ko sai ta kama shi. Ya ce, kamun ki kama shi, haɗe dukiyarsa don ya san ko ya mutu bana buƙatar sisin shi, na fi ƙarfin dukiyar shi. Kwashe ƙasa, haɗe dukiyar shi. Sai kawai ƙasa ta haɗe dukiyar a gaban shi yana kallo. Sannan tana ta kama shi, ƙasa tana jan shi ƙasa, yana Musa ka taimake ni, Musa ka yi haƙuri, dan zumunci Musa, dama ‘yan uwa ne, dan zumunci Musa, ƙasa kama shi, har sai da ƙasa ta haɗe shi. Bayan ya shige cikin ƙasa sai Allah ya kira Annabi Musa ya ce, Musa, me yasa dan uwanka yana baka haƙuri baka haƙura? Ya ce, ya Ubangiji, ya fusata ni, ni zai wa sharri. Sai Allah ya ce, Musa, ya ce, labbaika rabbi wa sa'adaika. Ya ce, ka san abin da ya sa baka ji tausayinsa ba? Ya ce, a ya Ubangiji. Ya ce, dan ba kai ka halicce shi. Ya ce, da yadda ya dinga kiran ka ɗin nan ka ƙi ka yafe masa, da ni ya kira sau ɗaya da na ƙyale shi. To haka a kowane zamani, shi yasa duk mutumin Allah idan ya ga makirci ko kaidi daga manyan gari ko malaman gari ko masu kuɗin garin suna shirya kaidi, kar ya kalle su, ya ta kallon Allah kawai. Saboda sunnan Allah ne, annabawa ma haka ake musu. Saboda masu kuɗi da malamai da sarakuna da shugabanni ba sa so su ji motsin wani a garinsu in ba su ba. To da zarar suka ɗan ji motsin wani, za ce waye wannan ne? To za su yi ƙoƙarin ture shi, in bai turu ba to sai a dinga shirya wannan kaidin, a ta shirya kaidi, a ta shirya kaidi, har Allah ya gama da su kamun su ankara. To ƙa'idan mutumin da yake da kuɗi, yake da girma a gari, yake faɗa a ji, to kullum yana buƙatar ƙari a cikin dukiya, yana da buƙatar ƙari a cikin girmansa. Wa tilka ziyadatu, kaga wannan ƙari da yake nema, la tasihhu, ba za ta taɓa samuwa ba, illa bi jami'il amalil khabisa, sai ya aikata dukkan ƙazaman ayyuka, ƙazafi, sharri, ƙage, makirci, kaidi, duk sai ya yi su. Misalul bugudi, misali sai ya yi gaba da wanda Allah ke so. In ba haka yi ba, girmansa ba zai ƙaru ba, dukiyar ma ba za ta ƙaru ba. Dole sai ya yi gaba da mutumin Allah. Wal hasadi, kuma dole sai ya masa hasada. Wal namimati, kuma dole sai ya yi annamimancin shi. Wal gibati, kuma sai ya riƙa yin gulmansa duk inda ya zauna. Ba zai so wanda zai kawo mai labarinsa mai kyau ba, amma yana son waɗanda za su kawo labarinsa mummuna. Da zai zo ya zauna a kawo mai labarin annabi, a ce ai annabin nan gaskiya ne lamarinsa, domin ko yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kai da Allah ku daina biye biyen mutane, ku je ku bi ma bokaye ma su ce muku su annabawa ne.
Haka nan idan mutumin wali ne, sai da Allah ku rabu da irin wannan mutanen zamani, mu ba irin wanda bamu sani ba, kun san mu muna da kuɗi, mun yawo a duniya, ba abin da bamu gani ba. Yan kulumboto da yan siddabaru sai su ce su ma waliyai ne, kuma ƙarya yake, ya sani. Amma da wani zai zo ya kawo maganan ɓatanci, sai ya buɗe kunnensa ya ce, "Ah, ina jin ka," sai ya saurare shi, saboda labarin da yake son ji ne ya zo. Wal halafi bil aimanil kazibati. Sannan kuma mai kuɗi a gari ba zai yaƙi wani annabi ko wani wali ba bayan ya dinga yin gulmansa, ya ƙi shi, ya annamimance shi, sannan sai ya dinga yin rantsuwan ƙarya a kan shi: billahi allazi la ilaha illa huwa ba na Allah bane, billahi allazi la ilaha illa huwa kaza yake, kuma ƙarya yake fa. Wai dai ya raba mutane da wannan mutumin na Allah, ya janye hankalinsu a wurin shi. Kullu haza, kaga dukkan waɗannan abubuwa da yake yi, la budda an yaktasibuhu, dole ne masu kuɗi su aikata hakan da kaga suna yi, saunan lirra'asati, domin su kiyaye martaba girmansu, wa hirsan ala ziyadati amwalihim, kuma dan kwaɗayi a bisa ƙarin dukiyoyinsu. Fali haza, saboda haka, humul lazina yashtagiluna bi izayati anbiya Allahi wa awliya Allahi da'iman. Shi yasa kake ganin masu kuɗi a kowane zamani suke cutar waliyan Allah, kuma suke cutar da annabawan Allah a kowane zamani. Amma wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Wa ma yamkuruna, wannan makirci da suke shiryawa, ba su shirya wa kowa ba sai kawunansu. Dan makircin ba zai samu wanda suke yi wa ba, kansu zai koma. Li'anna wa balihi, domin masibar wannan makirci, alaihim, kansu zai kare. Walakin, sai dai, kullu ma fa'aluhu, duk abin da suka aikata, minal makari, na daga makirci, fal musibatu raji'atun ilaihim, masibar abin kansu zai koma. Wa ma yash'uruna, amma ba su sani ba. Wa qad makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Wa ma yash'uruna bizalika, amma ba san haka ba. Wa iza ja'atuhum
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتي مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Wannan aya Allah tabaraka ta'ala yana mana bayani cewa wato halin manya-manyan mutanen gari, mujirmai, fasikai, waɗanda suke shirya wa annaba da manzanni da waliyai makirci da kaidi, kullum suna fito na fito don su tare bayin Allah da ke kiran bayi zuwa ga Allah, kamar dai yadda manyan Makka suka yi, irin su Abu Jahal, irin su Walid ibn Mugira. Wato sun yi ta'addanci, matuƙar ta'addanci a cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma waɗansu malamai suka ce wannan ayar da muka karanta yanzu ta sauka ne akan Abu Jahal, waɗansu kuma suka ce ta sauka ne akan Walid ibn Mugira. Waɗanda suka ce ta sauka akan Abu Jahal, wato shine ke faɗi yana cewa wai tuzahimuna banu Abdi Manafi sharafa ma'a bani Hashim, da mu 'ya'yan Abdi Manaf da su 'ya'yan Hashimu muna jani'in jaka da igiyar martaba. Wai da gidansu da gidansu manzan Allah ana jani'in jaka da igiyar martaba, wai haka suke tafiya. Hatta sirna kafar sai rihani, har sai da muka zama kamar Dawakan tsere. Ƙalu, kwatsam kawai sai muka ji suna cewa wai minna nabiyyun yuha ilaihi, muna da annabi a cikinmu ana masa wahayi. Abu Jahal ya ce wannan ya za ta yiwu? Tsakanin gidanmu da gidansu akwai jayayya. Idan wannan ya samu matsayi yau, gobe sai wannan ya samu. In mu muka fara samu, gobe sai su samu. In su suka fara samu, mu kuma gobe sai mu samu. To kwatsam ana haka kawai sai muka ji sun ce wai sun samu annabi. To kai kuma yaushe kake gani mu za mu samu wani annabi? Yaushe za mu samu wani annabi? Suna ce mana minna nabiyyun yuha ilai, muna da annabi a cikin mu ana yi masa wahayi. Wallahi la narda bihi, ba za mu taɓa yadda da shi ba. Mun rantse da Allah ba za mu taɓa yadda da shi ba, illa an yati na wahayin kama yati. In kaga mun yadda da shi, mu ma mun samu a cikin mu ana yi ma wani wahayi kamar yadda ake masa. In dai ba a turo annabawa biyu ba, a ina, ai ba za mu yadda ba, sai idan mu ma wahayi zai riƙa zuwa mana kamar yadda yake zuwa musu. Idan ba haka ba kuwa, to sai dai a zubar kowa ya rasa. Kaga hassada ce ke. Sun yadda annabi gaskiya ne. Dan akwai wanda ya taba ganin Abu Jahal a wani wuri, sun haɗu da annabi, wani yana can gefe ba wanda ya gan shi, sai ko suka gaisa hannu da hannu da manzo Allah da Abu Jahal. Sai Abu Jahal ya wuce, manzo Allah ya wuce, kuma bai yi wani abu ba. To bayan Abu Jahal ya wuce, sai wancan ya bi shi ya ce, "Ah, ya na ganka kana gaisa da wannan yaron? Ya na ganka kana gaisa da wannan yaron, wannan bataccen?" Sai Abu Jahal ya harare shi, ya ce, waye yaro? Wannan ya girma kowa a garin nan. Wannan daga gari ya girma kowa a garin nan. Wannan da ka gani ya fi kowa shirya. Ya ce wannan abin da ka ga muna karka ɗauka muna yi ne wai a da gidanmu da gidansu ne ake jani'in jaka. Eh, in yau muka fi su, gobe sai su fi mu. To shikenan, yanzu ya zama annabi, in muka yadda mun dawo kasan su kenan fa. Shi ne kawai kaga muna wannan abin, amma ba mu san ni zaka gaya ma wai ina gaisa da yaro? Dan Allah da baka bani wuri. To ka gani ko? To wasu ɗansu malaman kuma suka ce a'a, wannan ayar ta sauka ne akan Walid ibn Mugira. Shi Walid ibn Mugira shine baban Khalid ibn Walid, Saifullahi al-Maslul, shine baban shi. Kaga yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah yana fitar da rayayye daga matacce. Kaga Walid ibn Mugira ai matacce ne, Khalid ibn al-Walid kuma rayayye ne. To gashi kuma Allah ya fitar da shi daga cikin. To su manyan Makka ne, su ne manya-manyan shugabannin Makka. Gashi dattijo, ga kuɗi, gashi kuma yana faɗa aji. To shine yake cewa wallahi law kanatin nubuwatu haqqan lakuntu ana ahaqqu biha min Muhammad fa inni aktsaru minhu malan wa waladan. Yace wallahi annabtan nan ba gaskiya bace. Aka ce ya zaka ce ba gaskiya ba? Yace da annabta gaskiya ne, da ni ya kamata a aiko. Saboda me? Yace saboda na girmi Muhammadu, na fi shi kuɗi, na fi shi yawan 'ya'ya. Kawai Allah ya rasa wanda zai aiko sai ya aiko yaro talaka, bai da 'ya'ya maza ko ɗaya, duka 'ya'yan shi mata. Haha, da wanda ya kamata a aiko muku, ni ya kamata a aiko muku, ko ya kuka gani? Su kuma da yake dama dabbobi ne, ya ce ƙwarai kuwa. Duka harkar hassada ce, ba wani abu ne. To shine wannan aya ta sauka, wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nuti misla ma utiya rasulullah. Wannan jawabi ne akan amsar Abu Jahl. Amma Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatihi, wannan jawabin amsan Walid ibn Mugira ne. Wato ba wani abu ne ke hana mutane samun alkhairi a kowane zamani banda abu biyu: at-takabbur wal hasad, girman kai da hasada. Amma wallahi duk mutum mai hankali ya san gaskiya. Kawai sai dai kawai mutum ya ce kawai ni yaushe zan je in bi wani kawai haka kawai, ko kuma kawai ya dinga ji ai ni ya kamata a ba wannan. Amma banda wannan abun biyu, annabawa da waliyai ba wanda zai ƙi su. Wannan abubuwan guda biyu su ne suke hana mutane samun alkhairi. Amma wanda Allah ta'ala ya tsarkake zuciyarsa daga hassada, ya sunkuyawa wani ɗaya Daga cikin halittan Allah tabaraka ta'ala, to Allah zai ba shi girma, zai ba shi ɗaukaka duniya da lahira. Domin Allah tabaraka ta'ala baya aje asirin kususiyya, sirrin walittaka. Allah bai ajewa sai zuciyar da ta yi masa sujada. Shi yasa ake so a saba girmama mutane, kowa, da malamai da jahilai, da masu kuɗi da talaka, da sarakuna da bayi, da masu ɗa'a da masu sabo. In dai mutum musulmi ne, ka girmama shi. Kai har wanda ba musulmi ba, har wanda ba musulmi ba ka girmama shi, zai sha'awar musulunci. Babban mutum Kirista, ka gan shi ka taimake shi, zai ji daɗi. Zai ce, a ya ka taimake ni, ba addinin mu ɗaya ba? Ka ce ai addinin mu ne ya nuna mana mu taimaki kowa, dukkan halittar Allah mu taimake su. To zai je yana sha'awar addinin naka. To Allah baya aje asirin kususiyya sai a zuciyar da ta zama mai tsarki, mutawadi'a, kuma mai kankan da kai, wanda zai iya sunkuyar da kansa ga mazajen Allah, kuma zai iya sunkuyar da zuciyarsa ga ma'abota safa'i da kamala. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya san inda yake aje asirin manzanci, to haka kuma shine ya san inda yake aje asirin walittaka. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatihi, to haka kuma Allahu a'lamu haisu yaj'alu wilayatihi. Ba mutane ba ne suke bayarwa kamar yadda ake a zamani. Wani ya zo yana yaban waɗansu waliyai su biyu, yana kushe ɗaya yana yaban ɗaya. Wallahi tallahi a kanan kallahu, ai wani ya fi wani da kai, wani kudubi ne, wani ko ai ya wuce siddiqi ne, ai wani kudubi ne, kaza kaza kaza. Suna fira, ni ma ina wurin. Ana ta so in sa baki, da ya gama sai na ce ni ba wani abu ne ya burge ni, kai kuma ai duk kafi su. Wallahi ni duka kai ka fi su duka. Sai aka yi tsit a wurin, saboda masu maganan ba yara ba ne ƙanana, amma kuma sun yarda da ni. Sai na ce ai kai kafi su ai. Sai ce haba a karma kalla, kuma ya zaka ce na fi su? Sai na ce a to in baka fi mutum ba za ka san matsayin shi ne. Ai in baka fi su ba, ba za ka raba musu matsayi ba. Aikin muridi a Tijjaniya biyayya kawai, amma maganan wani shehu wani ya fi shehu wani, wannan ba aikin mu ba ne. Ka je kai lazimi, kai wazifa, ka yafi wannan hayaniya. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatihi. Za a zo a taru akan wani mutum da ai ta cewa shine shine shine, wanda kuma Allah ya bashi ainihin sirrin kudbaniyar ko gausiyar yana gefe, ba kowa sai mala'iku kawai, ba wanda ya san shi ma balle bi shi. Ya iya yiwa maka gabe da almajiri, kuma shine mai ba da madadi. Saboda haka harkar ba yadda mu muke gani da idanuwan mu ne. So wanda yake jin wannan magana ya daina shiga cikin irin muridan nan masu irin wannan karambani. A ce yau duk duniya ba kamar wani. A waye gaya ma yau duk duniya ba kamar wani? Ai su wani su wani su suke juya duniya. To kai kuma kai kake musu madadi. Lokaci ya kai. Saboda haka sai a lura da kyau, a daina shiga irin waɗannan maganganu waɗanda yake ba su da wani amfani. Abin da ya kamata mu riƙa lura shine lazimi, wazifa, zikirin juma'a da sauran abubuwa waɗanda suka dace da mu. Wa iza ja'atuhum ayatun, wato manya-manyan kafiran Makka, idan wata aya ta zo musu ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu wata mu'jiza ala sidqin nabi sallallahu alaihi wasallama, ayar da take nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qalu, sai karkaji suna cewa lan numina, mu dai ba za mu yi imani ba, hatta nuta misla ma utiya rasulullah, har sai an ba mu irin abin da aka ba manzannin Allah. Amma da annabi ake fa. Idan annabi ya nuna mu'jiza sai su kawar da kai. To yaya? Mu ba za mu yadda ba. To me kuke so kuma? Mu kawai a ba mu abin da aka baka. Wai wani da yake bani labari, ya ɗauki wani bawan Allah ne talaka, yana jin yunwa, shi ma zai je ci abinci ne a restaurant. Sai ya gani sai ce wani zo mu je, naga kana jin yunwa. Ce eh mu je. Da aka je, shi wancan ya saba idan ya je kaza guda ake sa mai. Shi mai kuɗin ba kaza yake ci da kuma wasu abubuwa da kwai da sauransu. Shi kenan ya ce a sa mai. Bayan an sa mai ya zauna, sai kalli shi wanda ya zo ya ce to kai me zaka ci? Ya ce irin naka. Ka ji ko? Wai irin naka.
To kaga abin da kafiran Makka suke wa manzo Allah kenan. Annabi ya nuna musu mu'jizozi da ayoyi, to amma ƙarshe sai su ce lan numina hatta nuta misla ma utiya rasulullah. Mu dai ba za mu yi imani ba sai an ba mu irin naka, sai an ba mu irin naka sannan za mu yi imani. Su waye suke faɗin wannan? Abu Jahlin ɗan Hisham ƙala shine yake cewa kana baituna wa baitu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da gidanmu da gidansu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kafar sai rihali, kamar dawakan tsere ne, kamar dawakan tsere fil jahiliyati, a zamanin jahiliya, ila yaumina haza, har zuwa zamanin mu ɗin nan. Wal yawma, wai a yau, asbaha Muhammad yaqulu innahu nabiyyun wa laysa indana nabiyyun. To muna cikin tsere tsakaninmu da su, yau gashi an waye gari Muhammad ya ce wa shi annabi ne. Mu ko mun laluba gidanmu har yanzu ba wani annabi a ciki, yaya za mu sauka mu bi shi? La naqbalu haza abadan, har abada ba za mu yarda da wannan ba, hatta ya kharja min baitina nabiyyun ka mislihi, har sai idan mu ma a gidanmu an fitar da wani annabi kamar shi. Wa illa, idan ko ba haka ba, la numinu bihi, ba za mu imani da shi ba, a ɓata kowa ma ya rasa. Laula nuzila hadha alqur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim. Ai da abin da ya kamata da gidanmu da gidansu ya kamata. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu. Anta alqiyasu li kulli khaifin wajali. Ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wa la hasadu. Bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu. Salli wa sallim ala khairil wara judadal Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.